Annabi kaɗai aka zalunta ba. An zalunci matan Annabi, sannan an zalunci baban Annabi. Su kuma 'yan Shi'a da ba su da mutunci sai suka ce wai baban Annabi Abbas ba zai gado ba. Haka suka faɗa. A daidai lokacin da in tsarin Ƙur'ani za a bi, in dai har baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai yi gado ba, Abbas, to abin da suke so su ce, inda Annabi yana da rai ya rasu ya bar mahaifin shi, to nafsu ita ce matsalar, cewa baban Annabi Abdullahi ba zai fa gado ba. Shi ne abin da suke so su faɗa wa duniya. Ɗaya kenan. Saboda haka mai saurare ya fahimci matsalar nan, su 'yan Shi'a da farifa suke da zalunci aka yi, bai kamata su yi tarkizi kan mutum ɗaya ba. Me yasa? Saboda su ma sun san cewa matsalar nan yadda muka buɗe ta, inda an buɗe ta, hukuncin da suka yi wa Sayyidina Abubakar, saboda ta taho nema bai bata ba, sai sun yi wannan hukuncin akan Nana Fatima, dan Abbas ya zo nema bata bashi ba. To a gurinmu da Nana Fatima ta kafawa baban Annabi hujja cewa ba a gadan Annabi, shi yasa bata bashi ba, haka sai na Abubakar yayi daidai da ya ce mata ba a gadan Annabi bai bata ba. Shine saboda haka matsala ta biyu a ƙarƙashin wannan, Sayyidina Abubakar da ya khalifa ya gama, Umar ya, Usman ya, suka yi abu ɗaya. Sayyidina Ali da ya zo shine khalifan musulmi na huɗu, sai bai canza abin da wa'annan wa'anda suka gabata suka yi ba, sai ya bar shi a haka. Lokacin da muka matsa masa tambaya me yasa bai canza ba, sai suka ba shi uzuri, sai suka ce wai saboda ana yaƙe-yaƙe, kuma ya riga ya faɗa cewa ai da wanda aka zalunta da wanda ya zalunci duk sun gabata zuwa ga Allah. A to tunda shi bai canza ba kuma duk sun gabata ga Allah, in sai na Bakar ba daidai ba ya haɗu da Allah ko? To me yasa ku ba ku ban magana ba? Me yasa kullum kuke magana cewa sai na Abakar ya zalunce ta? Magana ta uku da suka dage suka ce Nana Fatima ta rasu tana gaba da sai na Abakar, shine dalilin su na cewa za su yi gaba da sai na Abakar. Muka ce wannan magana magana ce ta Imam Zuhuri, idraji ne cikin abin da shi yake gani. Sannan muka ce ma'anan ta kaurace sai na Abakar akan wannan matsalar bata sake mai magana ba, tunda ya faɗa mata matsayin manzon Allah akai. Abin da zai nuna muku wannan a tarihance, muka ce ƙarya ne, wannan gabar da suke magana bata faru ba. Ke ce walillahi mirasus samawati wal ardi, ya ce kuma inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Yayin da ya zamanto Allah shi zai ci gaba da wanzuwa, babu wani wanda zai ci gaba da biyo baya a bayan shi rayu. Sannan akwai wato gado na sashen mutane igadi sashi, wanda Allah ke cewa summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Da haka in ka zo khulasar abin da Qur'ani ya ambata na gado, akwai mirasul mali, akwai mirasul ilmi wan nubuwa, akwai mirasul mulki was sultan, akwai mirasul ardi, sannan akwai mirasul janna, akwai mirasul kitabi, akwai mirasul samawati wal ardi lillahi, wannan ga Allah shi kaɗai. Sannan akwai mirasul istikhlafi wa ta'aqubul umam, gado na Allah ya tafi yadda wata al'umma, wata al'umma ta biyu baya. A wancan darasin, waɗanda suka bibiye mu, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi, madadin da musulunci ya riska shine a cikin guda 10 nan, huɗu sun riski musulunci, shida ba su riski musulunci ba, daga ciki hadda baban Annabi Muhammad shine Abdullahi. Matan manzon Allah, tunda akwai ƴaƴa yanzu, za a ba su sumuni 1 bisa 8. Ɗan uwan uba, tunda ba baban Annabi, sai na ga ɗan uwan mahaifin Annabi shine Abbas, sai ya matso ya tsaya asabatun wala ya hajibuhul bintu hajaba. Nan gurin na Fatima da raba dukiyar Annaba za a yi, ba za a sa cewa ba za ta gaji manzon Allah ba. To sai muka ce da Annabi ya bar duniya, yadda Qur'ani ya faɗa.
Duka waɗannan ɓangarorin guda uku haka duk suka fahimci. Kuma ƙa'idar Ƙur'ani idan za a bi, matan Annabi suna da gado, sannan kuma baban Annabi yana da gado. Domin su Shi'a ba a nan cewa suka yi baban Annabi bai da gado saboda Nana Fatima ta shi kusa da Annabi. To kenan kaga da baban Annabi na da yabu da almashrabatu, yayin da Nana Fatima ta yi da'awar cewa ni asar ma yar Annabi da ba Abbas baban manzon Allah wa baban Annabi, ni na fi cancanta in gaje shi. Fa asbatat Fatimatu illata hajbihi bil Qur'an li'annaha ibnatuhu. Wai sai suka ce na Fatima ta kafa hujja da Qur'ani, ta ce tun da shi baban Annabi ne ba zai gaji Annabi ba. Fa atarafa Abubakar bi annaha aqrabu. A ciki tambayar da ta yi shi sai na Abubakar ya bada amsa, amma sai na Abubakar bai ce ba za a yi gado ba. To da muka kawo wannan riwayar a ciki, muka kuma ba da amsa cewa kuna surutu, surutun ku yana ɗaukan mun hankali. Muka kuma ba da amsa cewa wannan matsalar ga matsayin gaba a addinin Shi'a da suka mutu suka ce ta mutu tana yi da sai na Abubakar, suna neman gado da ‘yar Annabi da baban Annabi da kuma matan manzan Allah. Nana Fatima yadda ta taho wajen Sayyidina Abubakar tana nema, shi ma Abbas baban Annabi ya taho wajen Nana Fatima yana neman ta bashi. Sayyidina Abubakar bai ba Fatima ba, ita kuma Fatima bata ba Abbas ba. An fahimci yadda matsalar take? Ta kafa hujja da wani abu wajen wani dalili cewa ba zai gado ba. Sai na Abubakar shi ma ya kafa hujja da wani abu cewa ya ji daga Annabi cewa annabawa ba a gadon su. To wannan ita ce matsalar da yanzu za mu ƙarasa da ita akan wannan gaban. To muna ƙara faɗa, mu a gurinmu sai na Abubakar bai kuskure ba, daidai yayi, kuma ba zalunci ba, kuma ba ma neman masai na Abubakar kowane irin uzuri. Yadda nan baban Annabi ne ya fahimci cewa yana da gado bata bashi ba kuma bai da shi, ita ma haka ta fahimci tana da gado ba a bata ba dan bata da shi. Sannan muka ce ƙiyasi a ce wai saboda sai na Abubakar yana gadon baban shi shine dalilin da zai sa na Fatima ta gaji babanta. Sai muka ce ai da baban Fatima da Annabi ba ɗaya suke ba, da baban Fatima da baban Sayyidina Abubakar ba ɗaya suke ba. An fahimta ai? Da baban Fatima da baban Sayyidina Abubakar ba ɗaya suke ba. Saboda haka mu a gurin mu annabawa dama yana daga cikin khususiyar su guda tara cewa ba a gadan su. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce. To idan muka tafi cikin abin da 'yan Shi'a suke kafa hujja da shi cewa ana gadan annabawa, abu ne guda biyu a Qur'ani. Akwai maganan yarisu ne wa yarisu min ali Yaquba da kuma wa warisa Sulaiman Dawud. In an ce ba a gadan annaba, sai su ce tiya za a ce ba a gadan annabawa? Gashi Annabi Zakariya ya ce yarisu ne wa yarisu min ali Yaqub. Idan muka koma cikin Furu'ul Kafi, babu annal mal lil aqrabi wa ibtal at ta'sibi, riwayar da suka kawo har zuwa daga an Sulaiman bin Khalid an Abi Abdullahi cewa inna Zakariya alaihi salam, Annabi Zakariya, lamma da rabbahu, yayin da roki Allah, faqala, ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni, har zuwa wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya. Allah ka bani da daga gurinka wanda dan ya ni wa yarisu min ali Yaqub. Fa kana mirasuhu, sai suka ce gadan Annabi Zakariya li Yahya, ga Annabi Zakariya shine ainan wa malan duna wa mawalihi, shi tace dukiya, alladhina khafahum ala malihi, dukiya wacce raguwar ƴan uwan Annabi Zakariya din za su gada in ya koma zuwa ga Allah. Ina fata an fahimta. Wanda ƴan uwan Annabi Zakariya din za su yi me? Za su ainihin wato gada. Haka suka faɗa. Sai suka ce fadalla zalika ala anna alwalada, wannan sai ya nuna ɗa aula bil mali min al asaba, shi yafi cancanta ya gaji dukiya Akan asaba. Wa annal anbiya yurithuna malan, sai suka ce annabawa suna gadar da dukiya. Da haka ɗaya daga cikin fassara a gurin 'yan Shi'a, wai Annabi Zakariya yana roƙon Allah ya bashi ɗa saboda yana da dukiyar da in ya mutu 'yan uwan shi za su cinye. Da haka ma'anan ya risu ne shine ya gaji dukiyata. Sannan wa yarisu min ali Yaquba, ya gaji aikin gidan mutanen Annabi Yaquba, shine da'awa. Wannan ya zo cikin kitabu Ilal Shara'i na Saduq. Saduq ya rasu 381. Ya kawo babul illa allati min ajliha da'a Zakariya bil waladi, mai dalilin da yasa Annabi Zakariya ya addu'a, har ya kawo da isnadi, ya kawo wannan ayin cewa kana mirasu Zakariya almala, gadan da ya kamata Annabi Zakariya ita ce dukiya, wal khashyata. Sai ya ce wa kana mirasu ali Yaqub annubuwa, gadan mutanen gidan Annabi Yaqub kuma ita ce annabta. Wa khafa Zakariya bani ammihi ala malihi. To daga nan sai Annabi Zakariya yana don tsoron ƴaƴan amminsa akan dukiyarsa, an yarithuhu, su gade shi, li'annahum kanu ashararan, domin ashararan mutane ne. Fa arada an yakuna al-malu liwaladihi. Sai Annabi Zakariya yake so wannan dukiyar tashi da in ya mutu ba wanda zai gada, kar a ci. Yana addu'a ne Allah ya bashi ɗan da zai gaji wannan dukiyar. An fahimta yi? To wannan idan ka kalli wannan tafsirin da 'yan Shi'a suka yi da tafsirin da Ahlus Sunna suka yi, in aka kalli matsayin annabawa cewa ba gadon dukiya ba ne, gado ne na ilimi da annabta, wani matsayi ne ya fi dacewa da girman annabawa da matsayinsu? Gado na ilimi da annabta. To mu koma cikin Ƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki da ya mana magana akan Annabi Zakariya. Farko Annabi Zakariya da ya fara tunanin cewa Allah ya bashi ɗa, me ya faru ya fara wannan tunanin? Dalilin da yasa ya fara wannan tunanin, mun san cewa yana zuwa ya kai wa Nana Maryama abinci. A lokacin da ya je zai same ta, sai ya ga abinci a gurinta a lokacin da ba zai yiwu a samu wannan abincin a duniya ba. Sai ya tambaye ta, ya ce mata: "Anna laki hala, ana kike samun wannan?" Sai ta ce: "Huwa min indillahi, inna Allaha yarzuqu man yasha'u." Allah sai ya ce to hunalika da'a Zakariya rabbahu. Daga nan ne Annabi Zakariya fara tunanin ashe Allah da ke da iko ya kawo abinci a lokacin da ba lokacin shi ba, yana da ikon ya bashi ɗa a lokacin da ake ganin ba zai haihu ba. Tun a asasin farko da ya fara cewa Allah ya bashi ɗa, cewa ya ƙala: "Rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba", Allah ka bani zuriya tayyiba, innaka sami'ud du'a. Allah sai ya ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka, Allah yana maka bishara bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Kaga an faɗa mai irin ɗan da za a bashi ku. Idan ka dawo cikin Suratu Maryam da Allah ya ce dhikru rahmatu rabbika abdahu Zakariya, kaga izna da rabbahu, lokacin da ya kira Allah nida'an khafiya, kira boyayye. Qala, sai ya ce: "Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya." Kaga sai ya ce wa inni khiftu al-mawaliya, ni ina jin tsoron waɗanda za su biyo baya, kada addini ya tozarta. Su kuma yan Shi'a suna cewa kada dukiyar shi ta tozarta. Kuna ganewa? Haka suka ce wai yana da ƴan wanda yake a sharare ne, in ya mutu za su cinye dukiyarsa. Shi yasa Annabi Zakariya yake addu'a Allah ya bashi ɗan da zai gaji dukiyarsa. Wa kanat mar'ati aqiran, Allah mata ta shekaru sun ja, fa habli, Allah ka bani, min ladunka waliya, ɗa daga gurinka. To ɗan sai ya ce yarithu ne, ya gadi aikin da nake yi na ilimi da annabta, sannan wa yarithu min ali Yaqub. Dama wannan shine gadan gidan mutanen Annabi Yaqub. Sai suka fassara yarithu ne shine ya gaji dukiyata, sannan ya gaji annabtar gidan Annabi Yaqub. Ba su da alaka, domin cewa waj'alhu rabbi radiya, ka riga ka san cewa magana ce ake ta wanda zai gaji aikin da yake na da'awa da annabta, ba magana ba ce ake waye gaji kuɗi.
Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. To kaga yana gama addu'an ne Allah sai ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Dan ka gane cewa gado ne na annabta da ilimi. Yana tasowa Allah ya ce ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya. Mun bashi annabta tun yana yaro ɗan ƙarami, dan dama shine abin da baban ya nema. Sannan Allah ya ce wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana min taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu yawma yub'asu hayya. A suratul anbiya Allah cewa wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan. Kaga shi Allah kakka ban ni kaɗai, wa anta khairul warisin. Dan Allah a cikin siyakin nan ina ya nuna cewa dukiya yake roƙa a bashi? In kana so ka gane da Allah yake fastajabna lahu, da muka amsa addu'a da wahabna lahu Yahya, sai muka bashi dawa, wa aslahna lahu zawja, sai muka inganta matar shi. Sai Allah ya ce innahum kanu, yanzu da ɗan da aka haifa da matar da baban da ya addu'a, sai Allah ya ce sun kasance yusari'una fil khairati, suna tsira wajen aikin alheri, waye da una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Wanda ya nuna maka a waccan addu'ar da yi ba ta da alaƙar cewa yana roƙon Allah ya bashi ɗan da zai gaji kuɗin shi, ba ita bace. To sai da suka ruwaito wannan magana ta farko, in ka sake koma cikin Man La Yahduruhul Faqih, a cikin Man La Yahduruhul Faqih, Kitabun Nawadir, da suka tashi kawowa ja'a dimna wasayan nabi li amirul mu'minin Ali wa fihi, suka ce ya annabi ya ce ya Ali, inna Allah ta'ala awwadani anid dunya bil ilmi, Allah ya musanya mun maimakon duniya da ilimi. Sai ya ce wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, annabawa ba su gadar da dinari ba ko mai ko dirhami, walakin warrasul ilma, sun gadar da wa. Faman akhadha al ilma faqad hadha mirathana. Duk mutumin da ya kama ilimi, manzon Allah ya ce yayi riko da gadan mu a azama min kulli malik. Gadan ilimi da annabta shine gadan da yafi kowace irin dukiya. Wannan fa cikin littafin su, kuma har a cikin Usulul Kafi akwai irin wannan hadisin da wannan lafazin ta manzon Allah ya ce annabawa ba a gadan su idan suka mutu. Sannan in ka sake tafiya Biharul Anwar a mujalladi na 2, babu fardul ilmi wujubu talabihi wal hass alaihi, suka kawo ruwaya daga Abul Hasan Arrida cewa manzon Allah ya ce qala al ulama'u, malamai su ne manarul ardi, wato hasumiyar ƙasa, wa khulafa'ul anbiya'i wa warasatuhum, kuma su ne magada annabawa, su ne khalifofinsu. Suka ce annabi ya ce wa innal anbiya lam yuwarrithu aradan min ad-dunya, annabawa ba su bar wata kaddara ta duniya ba suka gadar da ita. Yanzu wannan hadisin in ka hada shi da waccan fassarar da suke, akwai cin karo ko babu? Can kun ce Annabi Zakariya yana addu'a Allah ya bashi ɗan da zai gaji shi saboda yana da kuɗi. Nan kuma ga hadisi daga ma'asumi, kun ce annabi ya ce wa innal anbiya lam yuwarrithu ardan min ad-dunya wala khaza'ina naqdin, ba su bar wata taska ta kuɗi ba, wa inna ma warrathu al-ilma wal hikma. Wannan gadan shine muka ce ya dace da yarithu ne da mai wa yarithu min ali Yaqub. Idan ka zo cikin littafin al-Khisal na Sadu, babu ma ja'a fihi thalathatu khisal, ya kawo daga an Hammad bin Amr an Abil Hasan al-Awwal al-Imam al-Kazim kenan, an abihi alaihi assalam wa an abaihi fi wasiyatin nabi li Ali, wasiyar da Sayyidina Ali annabi ya masa cewa ya Ali, ya kai Ali, lil ilmi thalathu alamati, ilimi yana da alamomi guda uku: sidqul kalima wa ijtinabul harami wa an yakuna mirathuhu al-ilm. Wato gaskiyar zance da kuma nisanta haram, sannan ya kasance gadansa shine ilimi. Sai ce li'annal ilma, saboda shi ilimi mirasul anbiya'i, shine gadan annabawa. Sai suka ce wal mala, ita kuma dukiya mirasul fara'ina, gado ce ta fir'aunoni. Haka suka faɗa a littafinsu.
Abinda kuka ce an ruwaito an ce dukiya gado ce ta fir'aunoni, ku koma kuma ku ce Annabi Zakariya yana addu'a Allah ya bashi ɗan da zai gaji gadon fir'aunoni. Ba akwai renin hankali a ciki ba? Cewa suka yi gashi ruwaya daga masu mai cewa dukiya gado ce ta fara'ina, Annabi ya faɗa wa Sayyidina Ali. Idan ka zo cikin littafin Amalis Sadu, a cikin huɗu ba doguwa da ya yi cewa ja'a fi khutbatin tawila li amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib fi fadl al-ilm wa mimma ja'a fiha, cikin abin da ya zo, Sayyidina Ali yana cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'lamu, ku sani, anna kamal ad-dini, cikar addini shine talabul ilmi wal amal bihi, neman ilimi da aiki da shi. Wal ilmu khairun min al mali, ilimi ya fi alheri sama da wa dukiya. Al ilmu ya harusuka, saboda ilimi yana tsare ka, wa anta tahrusul mal, dukiya kuma kai kake tsare ta. Wal ilmu, shi ilimi, mirasul anbiya, shine gadan annabawa. Wal malu mirasu tawagiti, sai suka ce dukiya gado ne na ɗagutai. Kenan yanzu a wannan ka'idar, idan ya tabbata Annabi ya bar wani abu wanda za a gada, kenan ya bar gado irin nawa? Irin na fir'aunoni, sannan ya bar gado irin na ɗagutai. Wannan fa a littafin Shi'a fa suka ce Annabi ya faɗi wannan, sai na Ali ya faɗa. Idan ka zo littafin Tuhfatul Uqul Libnu Shu'bata al-Harrani, yana daga cikin malaman Shi'a na ƙarni na huɗu, yake faɗa ga nassin magana shi cikin littafin, Sayyidina Ali suka ce ya kalli wani mutum ya ce masa: ya Kumailu, ya kai Kumailu, al-ilmu khairun min al-mali, ilimi ya fi alheri akan dukiya, saboda al-ilmu ya harusuka wa anta tahrusul mala, wal malu tanqusuhu an-nafaqa wal ilmu yazku alal infaqi. Dukiya idan kana da ita kai zaka tsare ta, amma ilimi shi ke tsare ka. Sai suka ce dukiya tanqusuhu nafaqa, idan kana ciyarwa tana raguwa. Sai suka ce wal ilmu yazku alal infaqi, shi kuma ilimi in ana ciyar da shi karuwa yake. Sai suka ce ya Kumailu, sai na Ali ya ce ya kai Kumailu, mahabbatul ilmu dinu, san ilimi addini ne, yudanu bihi, da ake yin addini da shi. Suka ce ya Kumailu, ya kai Kumailu, mata khuzzanul mali wa hum ahya'un, masu tsaron dukiya sun mutu kuma da ransu. Sai ya ce wal ulama, su kuma malamai, baquna ma baqiyad daharu, suna nan da rai tsawon zamani. Sai ya ce innal ilma mirasul anbiya wa lam yuwarrithu ghayrahu, ilimi gadan annabawa ne, ba su bar wani abu wanda ba ilimi ba. To in ka tattara wannan natijar zai baka yanzu kaga suna da magana guda uku. Magana ta farko cewa Annabi Zakariya da ya ce yarithuni wa yarisu min ali Yaqub, yana cewa ne Allah ya bashi dan da zai gaji dukiyar shi, saboda ƴan uwan Annabi Yusuf, Annabi Zakariya, a shararan mutane ne, kasu zo su yi rubda ciki akan dukiyar baba. Magana ta biyu kuma sun zo sun ce barin gadan dukiya gado ne na ɗawagite da kuma fir'aunoni. Magana ta uku kuma sun ruwaito cewa annabawa ba a gadan su, wanda dai yake so ya gade su ya gajiwa ya gaji ilimi. To sai mu dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama a gurin Ahlus sunna ka tambaya ka ji yanzu rabon gado, duk ka'idar da zaka bi ta formula ta rabon gado dan ka gane manzon Allah ba daidai yake da kowa ba. Yanzu artificial menene ai irin su intelligent artificial, ka tambaye shi ka ce da Allah ya raba maka gadon mace ɗaya, uba ya rasu bai da uba da ɗan uwan uba, ya ɗaya, mace ɗaya, sai mata takwas, samai ka gani, ka ce ya raba ma gadon, ka ga yadda zai raba ma shi. Kana sawa zai faɗa maka wannan tsarin rabon gadon ya fita ƙa'ida ta yadda wannan irin gado ne da ya shafi manzon Allah, khususiyya ce tashi, ba a gadon shi. Artificial intelligence mutum ne, eh ya kai fasahar zamani ta yadda cewa wannan abin Inda za a tambaye shi, amsar da zai bari kenan. Programming ɗin shi aka yi haka, aka cin an tambaye ka ka ba da wannan amsa, saboda ya saba ma tsarin ka'idar rabon gado. Yadda manzon Allah ya bar duniya ya bar mata takwas, wanda kowa ya san wannan kususiya ce tashi, to haka maganan cewa za a raba gado bai mayiwa. Kuma duk wanda yake masanin gado ne, tambaye shi, ya zai raba maka gadon ya mace ɗaya da ɗan uwan mahaifi da mata takwas? Ya zai raba maka shi? Eh, daga an tsallake mata huɗu shikenan, babu wani mai rabon gado da zai iya faɗa maka cewa ga gadon ya mace, ga gadon uba, ga gadon mata takwas, sannan ya ce maka ga kasan kuwa, saboda gado ne da bai rabuwa. Wannan ya tabbatar maka da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da Qur'ani ya faɗa cewa ba a gadon shi, ba a gadon shi. To sai shubuha ta ƙarshe da suke kawa ita ce wa warisa Sulaimana Dawud. Ita ma nafsu wannan amsar, Allah da ya faɗa a siyaƙi cewa wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana, mun ba annabi Dawud da annabi Sulaimana ilimi. Wa qala, dan da uba suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah sai ya ce wa warisa Sulaimanu, annabi Sulaimanu ya gaji annabi Dawud. Ɗan Shi'a sai suka ce wai ya gaji kuɗi ne, kuma sun zo sun ce gadon kuɗi gado ne na fara'ina da ɗawagitai, haka suka faɗa. Mu ahli sunna muka ce ya gaji ilimi da annabta, saboda ayoyin Qur'ani da yawa za su goyi bayan wannan. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumana fil haras idh nafashat fihi min ganamul qawm kunna li hukmihim shahidin. Allah sai ya ce fa fahamnaha Sulaimana, amma wa kullan atinahu hukman, kowanne mun bashi ilimi da annabta. To abin da zai biyo baya kulasar wannan, wa'annan matsaloli ne da yanayi ya samu, da izinin Allah suna cikin matsalolin da za mu yi rubutu mu mai da su littafi kafin mu koma zuwa ga Allah. Saboda haka yanzu mai saurare ya fahimci inda zalunci za a yi a wannan hana gadon da aka yi, ba fa 'yar annabi kaɗai aka zalunta ba, an zalunci matan annabi, sannan an zalunci baban annabi. Su kuma 'yan Shi'a da ba su da mutunci sai suka ce wai baban annabi Abbas ba zai gado ba, haka suka faɗa. A daidai lokacin da in tsarin Ƙur'ani za a bi, in dai har baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai yi gado ba, Abbas, to abin da suke so su ce inda annabi yana da rai ya rasu ya bar mahaifin shi, to nafsu ita ce matsalar, cewa baban annabi Abdullahi ba zai fa gado ba. Shi ne abin da suke so su faɗa wa duniya. Ɗaya kenan. Saboda haka mai saurare ya fahimci matsalar nan, su 'yan Shi'a da farifa suke da zalunci aka yi, bai kamata su yi tarkizi kan mutum ɗaya ba. Me yasa? Saboda su ma sun san cewa matsalar nan yadda muka buɗe ta, inda an buɗe ta, hukuncin da suka yi wa Sayyidina Abubakar, saboda ta taho nema bai bata ba, sai sun yi wannan hukuncin akan Nana Fatima, dan Abbas ya zo nema bata bashi ba. To a gurinmu da Nana Fatima ta kafawa baban annabi hujja cewa ba a gadan annabi, shi yasa bata bashi ba, haka sai na Abubakar ya daidai da ya ce mata ba a gadan annabi bai bata ba. Shine saboda haka matsala ta biyu a ƙarƙashin wannan, Sayyidina Abubakar da ya khalifa ya gama, Umar ya, Usman ya, suka yi abu ɗaya. Sayyidina Ali da ya zo shine khalifan musulmi na huɗu, sai bai canza abin da wa'annan wa'anda suka gabata suka yi ba, sai ya bar shi a haka. Lokacin da muka matsa masa tambaya me yasa bai canza ba, sai suka ba shi uzuri, sai suka ce wai saboda ana yaƙe-yaƙe, kuma ya riga ya faɗa cewa ai da wanda aka zalunta da wanda ya zalunci duk sun gabata zuwa ga Allah. A to tun da shi bai canza ba kuma duk sun gabata ga Allah, in sai na Bakar ba daidai ba ya haɗu da Allah ko? To me yasa ku ba ku ban magana ba? Me yasa?
Kullum kuke magana cewa sai na Abubakar ya zalunce ta. Magana ta uku da suka dage suka ce Nana Fatima ta rasu tana gaba da sai na Abubakar, shine dalilin su na cewa za su yi gaba da sai na Abubakar. Muka ce wannan magana magana ce ta Imam Zuhuri, idraji ne cikin abin da shi yake gani. Sannan muka ce ma'anan ta kaurace sai na Abubakar akan wannan matsalar, bata sake mai magana ba, tunda ya faɗa mata matsayin manzon Allah akai. Abin da zai nuna muku wannan a tarihance, muka ce ƙarya ne, wannan gabar da suke magana bata faru ba, shine matar Sayyidina Abubakar, Asma'u bintu Umaisin, ita take jinyar Nana Fatima lokacin da bata da lafiya har ta koma zuwa ga Allah. Da Allah faɗa min yadda za a yi a ce da wani da wance suna gaba har ta bar duniya, a daidai lokacin kuma matarka ce ke zuwa tana jinyata. Hankali zai ɗauki wannan? Hankali ba zai ɗauki wannan ba. So abu na gaba, a waɗannan daga cikin littattafan nan na ɗaga, na ce abin da zai nuna cewa ƙarya ne wannan gabar da suke ta ƙoƙarin kunna wata cewa an yi. Idan mun zo maganan waye ya kashe al-Imam Hussein, za mu kawo littattafai da suna da komai da guri. Wanda muka ce cikin ƴan uwan al-Imam Hussein da aka kashe a Karbala, akwai waɗanda babansu ɗaya da al-Imam Hussein. Akwai mai suna Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Shi Abubakar ɗan Sayyidina Ali, ya ɗan uwan Sayyidina Husaini, a ranar a wannan waƙiya fa shi ya fara mutuwa kafin al-Imam Husaini ya mutu. Muka ce al'adanci kowa ya sani, idan akwai duk wanda ka haifi ɗa ka ɗauki sunan shi ƙasa, an san ƙauna ne ke kawo haka. Lala in ya tabbata an yi wannan zaluncin da in Shi'a suke magana, ta yaya aka yi sai na Abubakar kuma zai ɗauki, sai na Ali zai ɗauki sunan azzalimai wa'anda su ƴan Shi'a ke ta yaɗa ƙarairayi cewa wai an Nana Fatima na da ciki, an je an tokare ta, an ƙona mata gida, an yi waye, duk fa an gama wannan. Sannan abu na gaba wanda ke nuna maka ƙarya ne, ‘yar da sayyidina, ‘yar Fatima, jikar Annabi Muhammad, wadda na Fatima ta haifa fa, Sayyidina Ali shi ya ɗaura mata aure da Sayyidina Umar. Ko da aka kashe Sayyidina Umar, wannan ‘yar Ummu Kulsum tana gidan Sayyidina Umar. Shi ya je ya ɗauko ta daga gidan shi ta dawo gidan shi Sayyidina Ali ta idda. Kuma ruwayoyi ingantattu cikin wannan littafin Usulul Kafi. To wayannan mutanen zindiƙai ne, ba abin da suke so sai rusa addini. So shi yasa daga cikin abin da ya kamata mutum ya sani, ka yi ƙoƙari ka san irin alaƙoƙin da aka yi tsakanin sahabban Annabi na kirki. Ka kusan ba yadda za a yi da suka kasa ba da amsa a cikin Usulul Kafi, cewa suka yi haza farjin gusunnahu, ai wannan gaba ne wanda kwatan shi aka yi mana. Wasu sai na Umar ƙarfi, wasu su ce ƙarya ne ba a yi ba da ba su da amsa. Wasu kuma in sun tashi sai ce a'a, ai sai na Umar ƙarfi ya nuna, shi yasa auren yayi. To daga da ƙarfin bala'i aka yi aure, aka ja sai da na Aliki aka tafi da ita gida. Haka suke nuna. Wannan duka abubuwa ne. Magana ta ƙarshe da zai a wannan gaban, billahi allazi la ilaha illa hu, ina maimaita muku kuji. Shi yasa jiya wani ya mun magana cewa yanzu abin da ke faruwa ne, wace addu'a za a yi? Nace kai addu'a, Allahumma ahliki zalimina bi zalimina, Allah ka hallaka azzalimi da azzalimi, wa akhrijna min bayni yadayhim salimina, Allah ka fitar da mu tsakaninmu da su lafiya lau. Mu addu'ar da za mu kenan, Allah kai maganin azzalimi da azzalimi. Amma ni ina faɗa a jita daga bakina, kuma tambayar da nake maimaita cikin kwanakin na har yanzu ba wanda ya ban amsa. Na ce Shi'a ba ta taɓa taimakon addini ba, kuma ba za ta taimaki addini ba. Na ce dalili guda biyu. Na farko, tun da ake sama da shekara 1000, duniyar Shi'a ba ta taɓa haifar ɗan da ya karɓi Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. Idan akwai wannan ɗan, ina ƙalubalantar malaman Shi'a tun daga alifin ɗinsu zuwa yawon ɗinsu, Ta ɗaga mana hannun wannan ɗan ta ce gashi, a shekara kaza aka haife shi, ya taso ya karatu guri kaza, ya jihadi, ya je ta haririn Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba. A faɗa mana ɗan in akwai. Waɗanda suka taɓa taharirin Ƙudus mutum uku ne. Abu Ubaida mai sunan wannan masallacin, Amir bin Jarrah. Ƙarƙashin nan da suka yi taharirin Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba, 'yan Shi'a sun yadda mutanen kirki ne ko suna kallon mutanen banza ne? Sai ka je ka bincika. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Zan taƙaita nan. A ban sani ba, Malam Shanono, ko kun shirya ai wannan bayani ne ko sai gobe? Sai gobe. Ku kashe kyamarar, akwai bayani da nake so zan yi. An gama. Eh, kafaratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,